Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ai na ɗauka kin yi hankali ne, ashe baki hankali ba har yanzu. Ki rasa kan wanda za ki koma sai kan Teemah Makamashi. To ba ki ji in gaya miki. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da zatin Allah, ki gaggawan janye maganganun da na ji kin yi a kan Tima. Kin ce za ki sako bidiyon Tima? Idan uwarki da ubanki ba zina suka yi suka haife ki ba, dangin ɗin babarki, dan mai cin uwarki, ki sako bidiyon Tima kamar yadda kika faɗa nan da awa 24. Ba ki ji in gaya miki. Ni kaina ba zan ƙyale ki akan Teemah Makamashi ba. Ni kaina ba zan rabu da ke akan Teemah Makamashi ba. Saboda ko ba ki jin gaya miki, Tima wallahi 'yar halakci. Tima 'yar halakci fiye da tunaninki. Kin ga Tima ta fi ki rufin asiri. Tima ta fi ki son jama'a. Tima ta fi ki zama lafiya ƙallau da kowa da kika sani. Kin ga na farko, kin shiga jikin Tima sai kika yi suna da Teemah Makamashi. Ni ina tunanin mutumin da kai suna da shi, ina tunanin ko da ya yi maka wani abu za ka iya haƙura ka bari, ko don albarkacin jinginuwa da kika yi da ita kika yi suna. Amma yau an wayi gari ke da bakinki wai kike zagin Teemah Makamashi. Kai, amma kin bani kunya wallahi. Kin ban kunya lokacin kina da ƙarzuwa a jikinki. Ƙarzuwa ko ina a jikinki ya lalace, bakinki yana wari, gindinki yana wari, hammatarki tana wari. Tima ta ɗauko ki ta mayar da ke mutum. Amma yau kika wayi gari kina zagin Tima. To gaskiya ke cikakkiyar butuli ce. Ke cikakkiyar butuli ce, na faɗa, cikakkiyar butuli ce ke. Wallahi Allah. To bari ki ji in gaya miki. Tunda hankalinki yanzu ya waiwayo kina neman abokin mutuwa. Ko ba haka bane ba, shi sa kika ƙara komawa kan Tima. To Tima ta fi ƙarfinki, ni ma na fi ƙarfinki, balle kuma wai Teemah Makamashi. In kin ga dama, ruwanki ne ki ce Tima biya na ta yi, in fara cin gindin babarki, ni ba matsala ta bace wannan. In kin ga dama, ki ce maula nake yi a gurin Tima, Allah ya sani, annabin Allah kuma ya sani. Hasali ma ni da Tima ba mu yi magana ba. Amma one thing, za ki taɓa wani ɗan Kannywood, zan ci gindin babarki. Ba ma ke ba. Ba ma ke ba. Kin gane ko? Saboda ni Kannywood ta gama mun komai a rayuwata ta duniya. Har kuma yanzu albarkacin Kannywood nake ci. Ke ma da kike nan ɗin, albarkacin Kannywood wallahi kike ci, saboda kin shiga Kannywood ɗin, kuma kin raɓi da Teemah Makamashi, kuma Teemah Makamashi ita ma ai da Kannywood ɗin take ci. To ina so ki sani, ki fita a harkar 'yan Kannywood. Kuma ki daina kiraye-kirayen sunayen 'yan Kannywood, in ba haka ba za ki ci mai cin babarki don gutsun uwarki. Ko da yake dama ai ke ba 'yar halak ba ce, ai 'yar zina ce dama. Ai a baya na gaya miki yadda aka yi aka haife ki. Kin ce wai in ita 'yar tasha ce. Ita ta gaya miki? Wallahi Tima ba 'yar tasha ba ce. Saboda a iya sani na da Teemah Makamashi, a iya zaman da ne da Teemah Makamashi, Nobody is perfect. Ba wanda yake yin daidai a rayuwarsa ta duniya. Amma har ga Rabbi samawati, na san cewan Teemah Makamashi mace ce mai taka tsantsan da rayuwar duniya. Tana da taka tsantsan. Kin ga ta fi ki mutunci, ta fi ki daraja, ta fi ki kamala. Kin gane? Duk ta fi ki wa'innan abubuwa. Mu rinƙa sanin abin da bakinmu zai rinƙa faɗa. Mu daina taɓo bayin Allah, mafiya yawa mu muke ja ma kanmu masifa. Mu rinƙa taɓa bayin Allah kuma sai Allah izo ya yi hukuncinsa, sai ka ce wayyo Allah na shiga uku, mene ma Ubangiji ga abin da ka je kai ka taɓa bawan Allah. A hirɗinki, a hirɗinki da maganar Teemah Makamashi. Idan bakinki bai yi shiru akan maganar Teemah Makamashi ba, to ni ma bakina ba zai yi shiru ba. Ina ƙara gaya miki. Ki facing ɗin abin da hukuncin da za a yanke miki, kar ki nemi abokin mutuwa. Shine magana kawai. Na ɗauka kin yi hankali. Ashe kanki still yana ta rawa, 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 rawa. Be careful, gara kanki ya tsaya a waje ɗaya. Gara kanki ya tsaya a guri ɗaya. Yauwa, yaushe kika daina tauna wiwi ki haɗiye da ruwa? Yaushe kika daina shan ƙwaya? Ko ƙwayar ce ta gaya miki ƙarya? To ki jira bidiyo na na biyu in na ga kin ƙara yin wani magana akan Teemah Makamashi. Ki jira bidiyo na na biyu, za ki ci zazzaga wallahi.